Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya akan cewa bincike da muke gudanarwa, wato na fashin wayoyin mutane da ake a garin nan, ya kai mu har ƙasar waje. To, alhamdulillahi, OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, Allah ya taimake mu mun samu nasarar kama waɗannan wato ɓata gari da kuke gani, wanda sun kama daga waɗanda suke kwatan wayan da makami, sannan kuma da wanda suke karɓar wayar su siye ta, sun san ta sata ce, sannan wato su ɗauke ta su fitar da ita ƙasar waje su je wato su sayar da ita. Ga SIM card da muka samu a wurinsu guda 409 da waɗannan wayoyi gaba ɗaya guda 20, wanda bayan kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI ya karɓi aiki a jihar Kano, ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf, wanda wani ɓangare na binciken ma da kansa ya karɓa. Allah ya ba mu nasara, ga su ɗaya bayan ɗaya za ku ji daga bakin su. Matso kusa. Me sunanka?
Abba Sabiu.
Shekarunka nawa?
18.
A wace unguwa kake?
Allah Nasiru.
Wannan wukar da take hannunka ta waye?
Tawa ce.
Ba mu labarin abubuwan da kuke yi.
Sata waya muke, kwacen waya muke.
A ina da ina?
Wajen taro haka, filin sukuwa haka, stadium haka, duk wajen tarurruka haka.
Ya kuke da wayar in kun kwata?
Siyarwa muke.
Na?
Siyarwa muke.
Wa ake siyarwa?
Gashi na.
Nuna mana shi.
Gashi.
Ya sunansa?
Ibrahim.
To, kai ma matso kusa. Me sunanka?
Yasir Abubakar.
Na?
Yasir Abubakar.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 17.
A wace unguwa kake?
Yakasai.
To, ba mu labarin abubuwan da kake yi.
Satar waya nake a wajen taro, stadium.
A ina da ina?
Stadium ko filin sukuwa.
Da me kake satar wayan?
Da wuƙa.
To, kai ma matso. Me sunanka?
Bello Ɗahiru.
Da ƙarfi.
Bello Ɗahiru.
Shekarunka nawa?
17.
A wace unguwa kake?
Ƙofar Nasara.
Ba mu labarin me kai.
Satar waya ne aka kawo.
A ina da ina?
Stadium da filin sukuwa.
Da me kuke satar wayan?
Da wuƙa.
To, alhamdulillahi, biyo bayan faɗaɗa binciken, wanda ga wanda muka samu da waɗannan kayayyaki a gabansa, wanda shi zai mana ƙwaƙwaran jawabi, wanda Allah ya sa mun fita har ƙasar Nijar kuma mun dawo mun yi nasara, ga mu tare da shi zai ba ku labari. Me sunanka?
Ibrahim Ahmad.
Na'am?
Ibrahim Ahmad.
Shekarunka nawa?
26.
A ina kake da zama?
Ƙofar Mata.
To, waɗannan SIM card ɗin ga su na kamfani daban-daban guda 409 gaba ɗaya, ba mu labarinsu.
Na wayoyin da nake siya ne nake ajiyewa saboda ba na so a dinga yin yawo ne, shine nake ajiyewa nake tara a ɗakina.
Wane irin wayoyi ne?
Ƙananu ne da manya.
Na'am?
Ƙananu ne masu madannai da kuma Android.
To, ba mu labari, ya kake samun su kake siya?
Idan na siya, akwai abokanai na waɗanda nake sayarwa, wasu suna kasuwa, wasu kuma suna zuwa Nijar.
Wayoyin wayanne iri ne wanda kake siya ɗin?
Akwai keypad, akwai Android.
Wayanne iri ne, a ina aka samo su?
Na sata ne.
Na'am?
Na sata ne.
Dama ka san na satan ne?
Na sani.
To, in an siya ya ake da su, tun daga SIM card ɗin ka ce duk wayannan SIM card ɗin wayoyin da aka sata ne, ya ake da wayoyin?
Wayoyin siyarwa nake, layukan ne nake ajiyewa a ɗaki.
Ina ake kaiwa wayoyin?
Wasu ana siyarwa a kasuwa, wasu kuma ana fita da su Nijar.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ya muku bayani, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda wato CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI ya ba da umarnin a ci gaba da gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari. Kuma sannan waɗannan wayoyi da aka samu, wanda yawancinsu ma ba fa wai iya kwata suka yi da makamin ba, yawanci wasu ma sabi ne dadal, kuna ganin su a kwalinsu, wanda sai mutane sun siyo, kana siyowa suna kallon ka kana fitowa daga kasuwa, za su bi bayan ka da wuka wato su ƙwace ta, sannan su kawo wayannan ɓata gari su siya su fitar da ita wata ƙasar. To, yanzu haka dai da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Saboda haka al'umma, muna amfani da wannan dama mu yi muku godiya, kun taimaka mana sosai da jawabai wanda ya kai mu ga wannan ɗimbin nasara da muka samu na wannan ta'addanci da aka daɗe ana yi. Ubangiji Allah kuma ya kare mu daga sharrinsu. Sannan muna neman addu'ar ku a ci gaba da yi mana addu'a akan wannan aiki da muke. Ubangiji Allah ya sa duk irin waɗannan ɓata gari da suke yawo a wannan jiha suna wannan ta'addanci, Allah ya tona musu asiri, in kuma masu shiryuwa ne, Ubangiji Allah ya shirye su. Assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na faɗaɗa sintiri ga 'yan sandan nan na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo. Allah ya taimake mu, wayannan 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabi Latif muka kama wannan matashi da wannan babura guda biyu da kuma waɗannan kayayyaki da kuke gani, ga laptop nan, ga tab nan, ga kuma wayoyi nan kala-kala, ga agogon mutane nan wanda aka tsallaka gidan mutane aka gashi har rauni an ji musu ma da wuka da jini a jiki aka ɗauka. Wato za ku ji komai da komai daga bakinsa. Me sunanka?
Ya'u Abdullahi.
Na'am?
Ya'u Abdullahi.
Shekarunka nawa?
25.
Kai dan ina ne?
Ni ɗan Kaduna ne.
To yanzu dai ba mu labarin komai da komai.
Yanzu mu mun shigo ne mu huɗu, muka zo cikin anguwar Rijiyar Zaki. Muka shiga cikin gidaje guda uku. Muka ebi kayayyaki da saɗa da laptop da wayoyi da mashina. Sai aka bar ni jiran waɗannan gadin kayayyaki, su kuma sauran sai suka je domin ƙara shiga wasu gidajen. To sun shiga ba su shiga ba shine ban sani ba, sai sun dawo. Daidai lokacin da suka dawo su kuma sannan 'yan sanda sun zo sun yi arresting ɗinmu. Suka kawo mana hari duk sai suka watse, sai aka kama ni ni kaɗai ciki.
To sauran 'yan ina ne?
Sauran duk muna guri ɗaya ne da su, 'yan Kaduna ne.
A ina kuke zaune a nan?
A nan muna zaune, mun zauna a Gadon Ƙaya ne daidai lokacin da aka sauke mu kenan. Shine ranar da muka shigo kuma ba mu kwana ba aka yi wannan abu na ɗin, washe gari da asuba aka kama mu.
To wannan baburan ba mu labarin su suma.
Waɗannan mashina duk ranar aka ebo su, kuma su ma an ebo su ne a cikin gida. A cikin gidan da aka ebo su, wannan na san mutumin da aka ebo su dan in na gan shi ma zan iya shaida shi. Amma wannan daidai lokacin da aka bar ni jiran wayannan kaya sannan su kuma suka zo da wayannan.
Me kuka yi wa mutumin lokacin da kuka karɓo?
Lokacin da aka karɓi wannan, ba abin da aka yi mutumin da ya wuce an arresting ɗin shi cewar ibada kuɗi da wayoyi, idan babu to za a kashe shi. Wanda ya yi wannan barazana shine Isiya, shi kuma Isiya shine oga, shi ya bar mu a gurin muna tsare da shi. Wannan mutumin ya shiga cikin ɗakin shi ya yi bincike bincike a matsayin cewar idan ya je ya samu kuɗi to in ya dawo zai kashe mutumin. Ya mai barazana da haka idan bai bashi kuɗi ba. Shi ko mutumin ya ce to ya shiga ya ji bincika ya gani, in dai ya ga kuɗi a cikin gidansa to in ya dawo duk abin da ya mai shi ya ja. Hakan ya sa ya shiga ya bincike, ya bincike, ya fito a matsayin bai ga komai ba.
Kuma kuna arrest kenan?
Mu kuma muna nan a tsaye a jikin wannan mutum, muna tsaye.
To ba mu labari, tunda kaga ka ce duk waɗannan kayan a gidajen mutane kuka ɗebo su da waɗannan agogon da komai, kun kai gidaje, kun shiga gidaje ya kai nawa kace?
Eh, ni an shiga gidaje guda uku ne da ni.
Sauran fa?
Sauran ban sani ba, saboda ni shine aka bar ni dama jiran waɗannan kaya.
To kai in ka shiga wannan makamin kake riƙewa
ce? Idan na shiga wannan wukan ake bani na riƙe.
Taɓa mana ita mu ga.
Wannan wukan ake bani na riƙewa.
To ina jin ka. Sannan kun zo Kano yayi sau nawa?
Ni dai zuwa na shine na farko, an zo da matsayin cewar za a gwada ni.
Su za su gwada ka?
Shi oga zai gwada ni. Na iya aiki to oga Isiya zai gwada ni akan aiki na, idan yayi kyau, in na iya aiki za a yi tafi da ni.
Waye oga?
In ban Shikenan.
Sauran 'yan ina ne?
Su ma sauran duk suna gari ɗaya ne, 'yan Kaduna ne.
Wane wuri a Kaduna?
Gubuci.
Na?
Gubuci.
Wace ƙaramar hukuma ce?
Ƙaramar hukumar Ikara ce.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, tuni dai mun yi tuntuɓa a gidajen da aka yi wannan aika-aika, wanda Allah ya ba mu nasara mun kai ga gaci. Yanzu haka dai nan da kuke ganin sa yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda yanzu mun gurfana akan bincike. To alhamdulillahi, al'umma muna yi muku godiya, kun ba mu haɗin kai sosai da bayanai lokacin da Allah ya taimake mu muka je muka kama wannan ɓata gari. Kuma sannan a ci gaba da addu'a, insha Allah irin wannan ɓata gari da suke tsallako mana wannan jiha domin su cutar da mutane kuma su zo su kwaci kaya da dukiyar mutane su ji musu rauni, to da yardar Allah a ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Mu kuma za mu tsaya tsayin daka, babu gudu babu ja da baya a aiki. Duk wanda bai ce wai ba za a zauna a lafiya a jihar Kano ba, to ko shakka babu mun zauna mun tsaya tsayin daka, mu dai a nan jihar Kano za mu yi maganin sa. Fatan mu ma shine in ka san fa za ka shigo da laifi kar ma ka shigo. Sannan kana jihar Kano kana aikata irin wannan aika-aika, to kawai ka tuba ma ka daina. Idan kuma baka tuba ba, wannan 'yan sandan namu na kankace kwabo suna nan a shirye suke domin maganin ɓata gari irin su. Wannan ma in mun kammala bincike tare da kamo sauran ire-iren su, za mu gurfanar da su a gaban kotu da wannan muguwar aika-aika da suka shigo mana da ita wannan jiha. Allah ya kare mu daga sharrin su.